Azahar kai raka'a biyu, bayan kayi azahar kai raka'a biyu, bayan kayi magariba kai raka'a biyu, bayan kayi isha kai raka'a biyu, kafin kai sallah asuba alfijir ya kito kai raka'a biyu. Su ne 12. To in ka haɗa 12n nan, wanda ya zo hadisin Ummu Salama, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa zai kiyaye raka'a 12 kullum, ni kuma na tabbatar masa za a buɗe masa ƙofa aljanna takwas a ce izaɓa. Amma ka kiyaye raka'a 12 kullum. Sannan annabi yana yi 11 da daddare. Ita wannan 11n daren, aikin da take wa musulmi abu uku ne. Na farko, tana karya maƙiyinka. Na biyu, tana yaye maka baƙin ciki. Na uku, tana ƙara maka daraja a gurin Allah. In kana da lokaci ka yi su da tsawo, in baka da lokaci ka yi su koda da alamtara kaifa ne zuwa nasi. Amma kai raka a 11 kana zuba goshinka a gaban Allah, kana nuna masa baka isa ba, shine ya isa. Kana nuna akwai damuwa ko ba mai yaye ta sai shi. Dan da ka aje goshinka a gaban Allah, to ka gama ibada. Ba wata ibada da ta kai aje goshi. Duk ibada da muka sani a duniya, in dai da jiki ake yin ta, to ba wacce ta kai aje goshi. Da ka aje goshi, to ka zo ƙarshe. In dai ibada ce da ake da gangan jiki, to da ka aje goshinka a gaban Allah, ka zo ƙarshe. Shi sa ake cewa duk wanda ya sujjada ya gama kankan da kai a gaban Allah, to Allah zai daga darajarsa. Azumi bayan na farilla, ku duba Allah subhanahu wata'ala da tausaya bayansa. Sallan nan da muke cewa ayi kullum, muna da awa 24, minti 1440, amma sallah ba ta cinye awa ɗaya. Din ka haɗa azahar, la'asar, magariba, isha, asuba, har da wannan nafulfulin, ba za su wuce awa 1.5 ba a cikin awa 24. Dan Allah, dan ka ware awa 1.5 a cikin awa 24 ka yi ibada, to sai me? A cikin baccinka za ka yi kusan awa 8, hirarka, shiga ban ɗaki, cin abinci, wane ne wane ne, duk awa 23 nan bai ishe ka ba. Sannan azumi na farilla so ɗaya ake a shekara. A cikin wata 12 Allah ya ce a yi azumi ɗaya, a sha ruwa wata 11. Inda ya ga dama ya ce a wata 6, ba dole mi ba? Ko ya ce a wata 3, dole mi? Ko ya ce a huɗu, a kwata, ko a 1/3 na shekara, dole mi? Amma sai ya ce a wata ɗaya ke so a yi azumi, wata 11 kuma a je a ci abinci. To sai kuma aka fito da nafila ta azumin. Ita nafila azumin nan wata tana maimaituwa ne sau ɗaya a shekara, kamar sittan Shawwal. Idan kai azumin Ramadana, kai ƙwaya shida a watan Shawwal, wannan shidan in aka haɗa shi da 30 ɗinka, aka buga shi sau 10, ya zama 360, ka samu ladan shekara ɗaya. Ga azumin Arfa, in kai azumin Arfa, Allah zai maka abu biyu. Zunubin da kai ƙanana na tsoron kwana 365 duk Allah zai kankare su. Sannan kuma ya aje maka cewa wasu kwana 365 masu zuwa su ma zai maka gafara. Shine zunubin shekara ɗaya da ya wuce da shekara ɗaya mai zuwa. In kai azumin rana Ashura, shi ma za a kankare maka zunubin shekara guda. Ashura sau ɗaya ake a shekara, Tasu'a sau ɗaya ake a shekara, azumin Arfa sau ɗaya ake a shekara, sittan Shawwal sau ɗaya ake a shekara. Su sau ɗaya suke zagayowa a shekara. To da me wahala a cikin su? Sannan kana son ka yi da yawa kuma, ga azumin 13, 14, 15. Duk wata ka yi azumin kwana 3, Allah zai baka ladan kwana 30. Ranar 13 da ranar 14 da ranar 15, saboda a lokacin wata ya fi haske. To sai ka yi fata yadda wata ya haske ɗin nan, Allah ya sa ka tashi da haske ranar alkiyama. Ka yi azumi ƙwaya uku. In kana jin fawa, sai aka dawo da shi duk sati kai kwana 2, ka sha kwana 5. Ka yi Litinin, ka yi Alhamis, ka sha kwana 5. Duk wanda yake Litinin, to yana cikin waɗanda suke ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Azumin Litinin alama ce ta kana son manzan Allah. Shi kuma azumin Alhamis rana ake kai budget ɗin sati sati. So da ran Juma'a ake buɗe sabon fayil. To fayil ɗinka na ƙarshe ya tafi da azumi, ka yi buɗe baki. Sannan Allah yana cewa duk sati zan yi gafara sai ga wanda suke gaba ba sa shiri. Duk wanda suke gaba aka yi aka yi a shirya suka ƙi shiriwa, to duk sati Allah ya ce a cire sunansu daga cikin wanda zan gafara sai sun shirya.